Watan Sha'ban ya kama. Mai martaba sarkin musulmi ya sanar da cewa watan Sha'ban ya kama. Yau watan yana 6. Kuma yana cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Domin wata ne da mutane da dama suke gafala su manta. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gafalawa da lokuta masu kadari, da lokuta masu daraja, masu falala, wanda watan Sha'ban yana cikinsu. Da haka yake yawaita azumi a cikin watan, da al'umma su yi koyi da shi. Imam Abu Dawud a cikin Sunan ya fitar da hadisi da isnadinsa zuwa ga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu watan da ya fi so cikin watanni yayi azumin sa irin watan Sha'ban. In ya zo zai ci gaba da yin shi har ya haɗa shi da watan Ramadan. Hadisin Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami' da Sunan Abi Dawud. Kuma ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga ita Aisha, Allah ƙara mata yadda. Ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi azumin wani wata gaba ɗayan shi sai watan Ramadan. Ban kuma taɓa ganin yana yawaita azumi a cikin wani wata ba kamar yadda yake yawaita a cikin watan Sha'ban. A Sheikh Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya ce hikimar yin haka domin mutum ya saba da azumi kafin watan azumin Ramadan ya kama, ta yadda yin azumin watan Ramadan ɗin zai mashi sauƙi, ba zai sha wahalar yin shi ba. To wannan ita ce hikimar yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Dan ko da azumin zai kama na watan Ramadan, musamman ga wanda bai saba ranar Alhamis da ranar Juma'a ba, da wanda bai saba yin 13, 14, 15 ba, wanda gaba ɗaya azumin shi daga shekara sai shekara. Idan yana azumin watan, in ya azumin watan Sha'ban, sai ya rage masa wahalar azumin watan Ramadan, sai ya yi cikin nishaɗi, cikin sauƙi. To wannan ita ce hikimar yawaita azumi a cikin wannan wata da muke ciki. Allah sa mu dace, Allah datar da mu da yin azumi. Bayan haka ‘yan uwa, akwai wasu ayyuka da dama da ake so a yawaita yi a cikin watan Sha'aban dan tanadin azumin watan Ramadan. Daga cikinsu shine shirye-shirye na fuskantar azumin watan Ramadan. Duk wani shiri, duk wani tanadi da kake da buƙatuwa da shi a cikin watan azumin Ramadan, to ka shirya shi tun yanzu. Domin ko da zai zo, ya zan baka da abin da zai ɗauke maka hankali. Sai azumin, sai karatun Ƙur'ani, sai ibadodi. Haka ana son yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan, domin tanadin zuwan azumin Ramadan. Shi yasa kamar yadda za mu zo mu ji, malamai suka ce azumin wato watan Sha'aban watan alarammomi ne, watan makarantar Alƙur'ani ne. A cikin suke tanade-tanade, suke muraji'ar Qur'ani, suke yawaita karanta Qur'ani don zuwan watan Alƙur'ani. Ammar, Allah ya ƙara masa yadda, yakan yi shirye-shiryen cikin watan, yakan yi shirye-shirye don kamawar watan Sha'ban, kamar yadda yake yin shirye-shirye da tanade-tanade don azumin watan Ramadan. Shi ma wata ne da ake tanadi, ake shirye-shirye domin kamawarsa, kamar yadda ake tanadi, ake shirye-shiryen kamawar watan azumin Ramadan. Haka Salama ibn Kuhayl, Allah ji kanshi da gafara, shi ma ya ce watan Sha'aban watan alarammomi ne, watan makarantar Alkur'ani ne. Kada ka ce ai ni bana cikin alarammomi, dan haka wannan bai shafe ni ba. A'a, ai karatun Qur'ani ya shafi duk musulmi. To yadda muke ganin mutane suna jajircewa, suna dagewa da yawan karatun Alkur'ani, da zuwa wajen tafsiri, da ayyukan alkhairi, da muraji'ar Qur'ani, to kai ma ka shiga wannan layi domin ka samu falalar da ake samu. Haka Habib ibn Thabit, Allah ji kanshi, shi ma cewa yayi Ko yana cewa idan watan Sha'ban ya kama, da watan Sha'ban ya kama, sai ce jama'a, watan alarammomi ya kama, watan karatun Alkur'ani ya kama, da haka tun daga yanzu ake farawa. Shi kuma Amru ibn Qais al-Mula'i, Allah ji kanshi da gafara, shi ma cewa yayi, ko kuma ya kasance in watan Sha'ban ya kama, ya kama ruhin shago wurin sana'arsa, kasuwarsa, sai ya dakata kawai da ruhin shagon shi, sai ya yi masallaci, ya ɗauki Qur'ani, ci gaba da tilawar Qur'ani. Ba wai muna cewa kai ma lalle kai haka ba. Wannan da yana nuna zaburarwa, yana nuna kulawa da karatun Alkur'ani tun daga cikin wannan wata kafin watan Sha'aban ya kama. Shi ma kamar yadda Sheikh Uthaymeen ya faɗa, in kana yau da karatun Alkur'ani a cikin wannan watan, to cikin watan Ramadan karatun ba zai maka wahala ba. Za ka yawaita sauka a cikin watan Ramadan. In har ka fara tun daga watan Sha'aban, to za ka saba. In watan Ramadan ya kama, sai ka yawaita karatun Alkur'ani. Domin watan Alkur'ani ne. Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sannan ku sani al'ummar musulmi, hadisai sun zo suna bayanin falalar ranar ko daren da watan Sha'ban ya raba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewa a wannan dare Allah yana gafartawa dukkanin musulmi. Duk wanda an musulmi, idan wannan wata ya raba daren 15, Allah zai gafarta ma dukkanin musulmi. Sai mushriki mai shirka da Allah, sai kuma waɗanda suke gaba musulmi biyu wanda ba wani dalili na gabar a shari'a, to su sai a ce a bar su sai sun shirya. To wannan shi ya zo game da daren 15 ga wannan wata. Amma magana cewa daren 15 ga watan shine daren Allailatul Mubaraka, daren da ake kaddara duk abubuwa, wannan kuma ba gaskiya ba ne. Dare mai albarka shine daren Lailatul Qadari. Kamar yadda Allah ya ce Lailatul Qadari khairun min alf shahr. To haka da ya ce ya sauka da Qur'ani a cikin dare mai albarka, to daren Lailatul Qadari yake nufi. Shine daren Lailatul Qadari, shine kuma dare mai albarka, ba daruka ba ne mabambanta, dare guda ne. Haka duk abin da zaka ji na cewa ga abin da ke faruwa ko ga wanda zai faru ko ga wanda ake kaddara faruwarsa idan watan Sha'ban ya raba, babu abin da ya inganta, ba abin da ya tabbata. Sai abin da muka ji a baya cewa ana gafartawa dukkanin musulmi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya dace da mu da azumin wannan wata, ya nuna mana azumin watan Ramadan, ya dace da mu da yin azumin sa, ya sa mu cikin ƴantattun bayi a cikin watan. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.